لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan babban tasha mai suna Alwisal a wannan maudu'i na alwala wal bara, wadda idan kun tuna da kyau a wancan lokaci mun yi bayanai akan cewa lallai wannan kalma ta wala wal bara tana da alaƙa cikakka da wato ainihin kalmatu tauhid. Hasali ma tana ɗaya daga cikin abubuwan da ta ƙunshi wato ma'anar tauhidi. Idan ka fassara alwala wal bara akan so da ƙi, za ka gani cewa musulunci dama akwai soyayya, akwai kuma wato ƙiyayya. Dole ka ƙyamaci dukkan abin da aka ce bayi da kyau, dole ne. Kuma dole ne ka so dukkan abin da aka ce da kai abu ne mai kyau. Dole ka so Allah, dole ka so manzo sallallahu alaihi wasallam, dole ka so sauran annabawa, dole ka so alƙur'ani, dole ka so dukkan littattafan da suka gabata, dole ka so mala'iku, dole ka so wato ainihin dukkan wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kuma dole ka kyamaci dukkan abin da aka ce gunki ne, wani abin bauta ba Allah ba. Dole ka kyamaci dukkan abin da Allah ta'ala ya haramta, kamar su zina, kamar su sata, kamar su fashi, kamar su cin amana, kamar su ta'addanci. Dukkan abin da aka ce bayi da kyau dole ne musulmi ya nisanta. Wannan shine kaɗan daga cikin bayan da kake iya yi akan alwala walbara. Abu mai kyau ka so shi, abin da Allah ta'ala ya ce bayi da kyau ka ƙi shi. To malamai suka ce ai alwala walbara wani abu ne wanda yake yana nan a dunkule a cikin kalma ta tauhidi. Sai suka ce to za su kawo dalilai ƙwarara a cikin Alƙur'ani mai girma wadda ke tabbatar da wannan bayani da suka cewa alwala walbara yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka shafi itikadi. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah ta'ala yana cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'alu dhalika falaysa minallahi fi shay illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukumullahu nafsa wa ila Allahil masir. Allah ta'ala mai girma ɗaukaka yana cewa bai yiwuwa mumini ya riƙi kafiri shine waliyinsa koma bayan muminai. Duk wanda ya aikata haka kuwa to bayi da komai daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala wadda za a ce dalilin yinsa haka yana da dogara, bayi da ita. Babu abin da ya dogara da shi da aikata wannan. Abin da aka sani na mumini shine ko da yaushe mumini yana son ɗan uwansa mumini a komai, a komai ɗan uwansa mumini ɗan uwansa. Innamal mu'minuna ikhwa, ai muminai yan uwan juna ne, yan uwantakan da yafi yan uwantaka na jini. Saboda me? Yan uwantaka na jini ba aikin komai kai ka same shi ba, babu abin da ka tsinana domin wanka wanka ne, kai ka zaɓo shi, ba kai ka zaɓo shi zanto wanka ba. Saka ba aikinka ba ne wa dan wani ya zama ƙaninka Kai ka zaɓo shi ya zamanto ƙaninka? Dan wane yana cikin ƙabilanka, kai ka zaɓo shi ya zamanto cikin ƙabilanka? Ai ba kai komai ba. Amma ɗan uwanka na addini sai ka yi ayyuka, akwai haƙoƙa wadda ke kanka wadda ke tabbatar da cewa ɗan uwanka ne. Annabi sassan ya yi ta bayanin irin waɗannan haƙoƙan daban-daban, wurare daban-daban masu yawa. Ce haƙƙul muslim alal muslim sittu: idza laqitu fasallim alaihi, wa idza istansa fansa lahu, wa idza da'aka fa'jibhu, wa idza marida fa wa idza mata fatba'ahu, wa idza atisha wa hamidallah fashammithu. Zaka samu daban-daban wurare daban annabi sassan yayi bayanan haƙoƙan musulmai akan musulmi. Dole sai ka yi wannan aikin. Wancan ba aiki kai ba, Allah ta'ala shi ya haɗa. Idan kuka haɗu da shi kai mai sallama, haƙƙi ne. Kada ga ɗan uwanka musulmi kawai ka wuce. Saboda rashin kulawa da wannan sai ka samu yanzu musulmi ya ga ɗan uwansa musulmi idan bai san shi ba, kai wani ma in kai mai sallama sai ce ina ka sani? Wato abin da ya sani shine wanda ɗan anguwanku ne, ko ɗan makarantanka, ko ɗan majirin malaminka, ko da kuka haɗa anguwa, ko wajen aiki da shi a gona ko a kasuwa, ko shi ne zai ma sallama. Amma wadda kawai kuka haɗu bai san ka ba, baka san shi ba, sai ka ce assalamu alaikum, sai ya ta tunanin har ma wani lokaci ya tambaye ka ce wane ina ne ma ka sani? Saboda shi bai san wannan haƙƙi ne ba. Kuma haƙƙi ne idan ya ma sallama ala tilas ka ansa. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan an maku sallama to ku ansa da kwatankwacin irin wannan gaisuwan, ku ansa da abin da fi ko da kwatankwacin abin da aka muku. Shi sa in ya ce maka assalamu alaikum ka ce wa alaikum assalam, wannan dole ne. In baka ansa ma ka aikata laifi. To shi sa musulmi yana da haƙƙi akan musulmi. Idan ya nemi shawaran ka, ka bashi shawara ta gaskiya. Wane i gaskiyan al'amari, zamantakewan ku da wance baka da gaskiya, baka ba ta haƙoƙanta. Shine gaskiyan al'amari. Maganan ka je ka ce ba ta da kirki, ba ta ma biyayya, baka da gaskiya. Wannan shine ka gaya mai gaskiya, ko ya ɗauka ko bai ɗauka ba, haƙƙi ne ka gaya mashi gaskiya, kar ka yaudare shi. Idan shugaba ne ko chairman local government ko wani councilor ko wani minista, ka ce wane gaskiya a zamaninka an zalunci jama'a, ba aikin komai ba a zamaninka. Kar ka yaudare shi ka ce mashi a'a, ai tunda ake minista ko tunda ake kwamishina ko tunda ake kansila ko tunda ake chairman ba a taɓa irin ka ba dan yana abokin ka, to ka cuce shi, ka cuci kanka. Ka gaya mai gaskiya, ka ba shi shawara ta gaskiya. Idan bayi da lafiya ka je ka ziyarce shi, ka yi mai addu'a. In akwai abin da za ka ba shi, ka ba shi, hakkinsa ne. Idan ya yi atishawa ya yi godiya ga Allah ya ce alhamdulillah, ka ce mashi yarhamukallah, hakkinsa ne. To kaga nan ake samun bambancin tsakanin musulmi da wanda ba musulmi. Idan wanda ba musulmi ba ya atishawa sai ya faɗi wata lafazi daban, shi bai san alhamdulillah ba. To ya za ka ce mashi yarhamukallah? Shi yasa dole tafiya ba za ta zama to ɗaya ba, ba ta zama to ɗaya. Idan ya atishawa akwai abin da aka ce ya faɗi, akwai abin da aka ce ka gaya mai. Wannan yana cin haƙoƙansa. Sannan idan ya mutu ka raka shi gidansa na gaskiya. Idan ba musulmi ba ne ba za ka iya raka shi ba, domin abin da za a yi a can kai ba shi ba ne abin da aka karanta da kai addininka. Shi yasa a kullum dole ka gane cewa akwai wasu haƙoƙa tsakaninka da musulmi wadda ba musulmi ba ko ɗan uwanka ne jini uwa ɗaya uba ɗaya babu wannan haƙoƙan a kai. Shi yasa dole mutane su fahimci, musulmai su fahimci wannan gaba na alwala wal bara. Ba ana so ne a ce wai ka yanke hulɗa da wani wanda ba musulmi ba. A'a, za ku yi saye da sayarwa, zai baka amana ka ajiye mashi, ba za ka cuce shi ba. Haƙoƙansa na hannunka ko a ofis ko a kasuwa ba za ka cuce shi ba, ko wani abu nasa ba za ka ɓata ba, ko wani sirrinsa ba za ka je ka bayyana ba.
Duk an yarda. Amma akwai wasu haƙoƙa wadda shari'a ta tsara ma duk wanda yake musulmi, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko ɗan garinku ne ko ba ɗan garinku ba, ko ƙabilanku ne ko ba ƙabilanku ne ba, ko babba ne ko ƙarami ne, ko mace ko namiji, akwai haƙoƙan da aka tsara, dole ka bi wannan ƙa'ida. Duk yana cikin wannan shashi na alwala walbara. Saboda haka idan ya mutu za ka raka shi. Wanda ba musulmi ba, in ka je me za ka ce? Za ka ce ai salati ga annabi? Za ka ce ai kabbara? Za ka ce ai addu'a? Kaga saboda haka akwai bambanci. Ba wai kyama ba ne, a'a, wani abu ne wanda yake a ɗabi'ance ma ka san akwai bambanci. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba ka samun haka. Abokinka na kus da kus, amininka na sanin sirrinka, dole ya zamanto musulmi, domin shi ne wanda yake al'adar ku iri ɗaya. Allah ta'ala ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah ta'ala ce in kuna son Allah to ku bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga wasu abubuwa da za a muku shi na kyauta. Allah zai gafarta muku zunubanku. Saboda me? Saboda kun bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah daman mai gafara ne, mai jin kai ne. Sai Allah ta'ala ce qul ati'ullaha war rasul, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi wanda ba musulmi ba ba zai biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dole ne tafiya ba za ta zama iri ɗaya ba. Ba za ka ce ai salati ga annabi ba. To shi sa mutane su dinga fahimtar cewa idan ana bayani akan wala wal bara, ana bayani ne na misali ga wani ɗan ɗaki nan wanda mutane sun yadda a wannan ɗakin suke, za su bi ƙa'idodin da aka saukar a wannan ɗakin. Ɗakin musulmai kamar ɗaki ɗaya ne dama, abu ɗaya ne dama. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wa dhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da fa'allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana. Ku abu guda ne dama, kar ku rarraba, komai ku yi shi tare, ku yi sallah tare, ku yi zakka tare, ku yi azumi tare, kai haji kan ma baka isa ba, dole sai kun yi tare. Domin wajen ɗawafin ku ɗaya ne, wajen sa'ayi ɗaya ne, wajen Arfa ɗaya ne, inda za a fuskanta ɗaya ne, abinda za a dinga faɗi duk ɗaya ne, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Saboda su musulmai suna da abin da ya haɗa su ɗaya, wanda shine wannan bayanin da ake ta maimaita mana cewa abu ne guda ɗaya, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ɗaya. Wannan al'umma taku, al'umman musulmai, al'umman bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, al'umma ce ɗaya. In aka samu mai kuskure a gyara mashi, in aka samu wanda ya barna a hana shi, in aka samu wanda ya shishigi a mai iyaka, in aka samu wanda yake mugunta a hana shi. Haka nan mashayi, mazinaci, mai fashi, duka in an samu matuƙar yana musulmi to a tsawatar, a hana shi, kar a taimaka mashi. Wannan shine an bi ƙa'idodin alwala walbara. Yan uwa masu girma, dalilai da malamai suka kawo akan wannan cewa alwala walbara juz'i ne na kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana da yawa. Allah ta'ala ya ce waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah. Su suna so wa'anda ba musulmai ba, kuma ku zamanto kamar su, ku zamanto daidai. Allah ta'ala ya ce a'a, kar ku riki a cikinsu wato ainihin auliya, ka riƙi waliyinka cikin muminai, cikin musulmai, cikin masu cewa la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah. Ga misali, idan ka jibanci wadda yake Ba musulmi ta yi shi shan giya a wajensa ba laifi ne ba, sai ku je ku sha, ba zai magana ba. Amma idan mai jibantan al'amarinka, waliyinka, wadda ya san komai naka, mai sallah ne, ta yiwu in kai sa in ka je sha ya ce a wane giya za ka sha, ko kuma zina. Ta yi wani shi bai damu da zina, zina kawai ba wata matsala ba ce. To a musulunci matsala ce babba. Hukuncin mazinaci a jefe shi in ya taɓa aure. To wadda kake ka riƙa waliyinka, in ya ganka za ka yi sai ya hana ka. In baka riƙe shi ba fa, ka riƙe wadda shi bai damu ba, shikenan sai ku je ku yi ta yi wa iyaz billahi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Allah ta'ala ya ce kar ku riƙi yahudu wan nasara awliya. Yawa, ku dai yi addinin ku, su ma su yi addinin su. Lakum dinukum waliyad din. Amma kar ka yadda ka ce kai wayayye ne, duk abin da suka yi daidai ne kai ma za ka yi. A'a, Allah bai yadda ba. Musulunci sam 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 bai yadda ba. Muna da maimaitawa, wannan baya nufin ka taɓa haƙƙinsa, wannan baya nufin ba za ku yi mu'amala ba. Duk abu na mu'amala wacce take a kan shari'a ba hana ka ba. Kuma kar ka zalunci wanda ba musulmi ba. Annabi sallallahu ya yi mu'amala da waɗanda ma suka gallaza mashi azaba. Aka ce lokacin da zai hijira ya bar Makka, akwai kayayyakin amana a hannun Rasulullahi sallallahu na kafiran Makka, waɗanda suka sa shi a gaba, waɗanda suka kashe cikin sahabbansa, suka kashe Sumayya, suka kashe Yasir, suka azabtar da Ammar, suka azabtar da Bilal, suka azabtar da Khabbab, suka azabtar da yawa cikin sahabbai. Amma lokacin da zai bar Makka zuwa Madina, akwai amanan waɗanda ba musulmai ba a hannunsa. Sanda ya kira Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ce kaya kaza na wane ne a bashi bayan na tafi, kaya kaza na wane ne a bashi, kaya kaza na wance ne a bata. Saboda musulmi ba dama ya ci amana, ko da amana ne tsakanin shi da kafiri. Shi yasa muka ce akwai waɗanda suke wuce iyaka. Dan kawai yana musulmi sai ce a jihun baya ne, a kaza kaza ne, ai kafiri ne, ai kabila ne, sai ya je ya hakkin sai ya kwaci. To wannan haramun ne, haramun ne. Duk da ba a ce ka bar naka al'adan ba, ka bar naka mutanen ba, saboda sunan wayewa, ba daidai ba ne. Allah ta'ala ce kar ku riƙi Yahudu wan Nasara su ne waliyan, kar ku yi haka, domin za a sha bamban wajen abubuwa da dama. In an zo sallah, sallan su ba irin sallan za a sha bamban. In an zo azumi, azumin ba irin nasu ba, za a sha bamban. In an zo zakka, mu sunan namu zakka, su ma suna da nasu, za a sha bamban. In an zo haji, za a sha bamban. Lakum dinukum